Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. A yau a cikin wannan shirin za mu tattauna a menene matsayin Masjidul Aqsa, wato masallacin Qudus. Menene matsayinta a musulunci tare da kuma irin darajanta, daga bakin Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ya kai dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu, to don Allah ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi. Sannan muna roƙonku don Allah da ku danna mana like, ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo domin nuna soyayya da ƙauna ga wannan masallaci mai girma mai daraja.
Sai mu koma kan gabar magana ta huɗu, Masjid al-Aqsa shi kadai a matsayinsa na masallacin Qudus, dan mu gane matsayinsa a wurin mu musulmi. Kar mu rinka jin ana rikici akan Masjid al-Aqsa, mu rinka ganin matsala ce da ta shafi mazauna wannan yanki, waɗanda ma iya cewa asalin su ko dai Ibraniyun ko kuma Kana'aniyun, in mun duba tarihin da ya fi kowanne tsawo, cewa su ne mazauna wannan yankin, wanda mu yanzu Hausawa ne da Fulani da Bare-bari da Yarbawa. Ba mu ba Kana'aniyuna ba ne ba, mu ba kuma Ibraniyuna ba ne ba. To amma mu san meye masallacin Masjid al-Aqsa. Alal hakika Masjid al-Aqsa masallaci ne mai matuƙar muhimmanci a wurin mu musulmi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Zar al-Ghifari, Allah shi kare da a gare shi, ya tambayi manzon Allah, yace wani farkon masallaci ne Allah ya azawa mutane a ban kasa? Sai manzon Allah ya ce Masjid al-Haram, masallacin Makka. Na biyu wa Baitul Maqdis, da ko masallacin Qudus, masallaci na biyu kenan. Sai aka tambaye manzon Allah kan bainahuma, a tarihance menene tsawon shekarun da ke tsakanin ginin masallacin Makka da masallacin Qudus? Sai manzon Allah ce 40 aman, da shekaru 40 kadai masallacin Makka ya girma Masjid al-Aqsa wajen ginawa a tarihi. Kawo ku masallacin Makka farkon masallaci kenan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina, walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ashe a taƙaice masallacin Qudus namu ne, irin yadda wannan masallacin na Umar bin Al-Khattab da ke kan titin Zaria Road a Kanon Dabo yake a matsayin namu mu musulmi, haka masallacin Qudus ma namu ne. Irin yadda in wani arne yace zai zo ya kai farmaki ya keta alfarman masallacin Umar bin Al-Khattab, za mu bayar da jinin mu wajen kare wannan masallaci. Haka ya zama wajibi a can gurin mu yi fattaqullaha mastata'tu. Na biyu, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a kulle kaya a ɗauki guzuri a yi tattaki ko balaguro dan zuwa a girmama wani wuri sai wurare guda uku. Wuri na farko al-Masjid haram, masallacin Makka, masallacin Ka'aba. Wuri na biyu, manzon Allah ce wa masjidi, da masallaci na. Wuri na uku wal Masjidul Aqsa, da masallacin Qudus. Ya halatta ka ware kuɗinka na musamman, ka sai tiket, ka nemi biza don ka kai ziyara ta musamman zuwa masallacin Qudus, irin yadda ya halatta ka yi haka ɗin don ka kai ziyara ta musamman don zuwa masallacin Makka ko masallacin manzon Allah da ke birnin Madina. Dan hadisi ɗaya ya haɗa su da juna. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ba ma wannan ba, Masjid al-Aqsa wuri ne da Allah ya albarka a daura da shi. Wuri ne da ya zanto hamzatul wasli bainal ardi was sama, tsakanin sama da ƙasa. A tafiya mai nisan zango da ba wani matafiyi a duniya da ya taɓa yin irinta in banda manzon Allah. Zango ɗaya yayi a hanyar shine masallacin Qudus. Ita ce tafiyar Isra'i da Mi'raji. Shi Isra'i din shine ratan tafiyar da ke tsakanin birnin Makka zuwa Masjid al-Aqsa. Shi Mi'raji din shine daga Masjid al-Aqsa zuwa sama, ba ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, zuwa saman sama, zuwa inda ya rinka jin sarifa a kalamil qadar, motsawar kai kawo alƙaluman kudura, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram Ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiya a wani yanki na dare daga masallacin Makka zuwa ga al-Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, allazi barakna hawlahu, wanda muka sanya albarka daura da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga masallacin Qudus a Qur'anance, masallacin Qudus a hadisance, a islamance, masallaci ne namu, domin shine masran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Makka zuwa Qudus akan buraka aka yi tafiyar. Wata dangin dabba ce da aka ɗauki manzan Allah a kai, nisanta shine idan ta ɗaga kafarta inda za ta ajiye, iyakacin inda idanta ya hango za ta ajiye. In ta sake ɗagawa, iyakacin inda ido ya hango za ta ajiye. To ko da ganinta a ce daidai yake da ganin madaidaicin mutum daga cikin mu, kaga madaidaicin mutum daga cikin mu kila zai iya hango abu kilomita 2 ko 3 a gabansa a lokacin da babu hazo, babu duhu, babu duhun dare, ba kaza. To a ce idan ka daga kafa sai kilomita 2 ka ajiye, ka sake daga sai kilomita 2, ai kaga tafiyar mai yawa ce. Daga can gurin kuma aikin buraka ya kare, daga nan zuwa sama mi'raj kenan. A taƙaice dai kun ji masallacin Kudus, kun ji matsayinsa. Gabar magana ta biyar, sai magana akan Yahudu. Ɗazu na ce da ku marubuta daga cikin marubuta tarihi.
Cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka. Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp, insha Allahu za ku same su a ko'ina. Ko kuma za ku iya sauka ƙasan description, za ku ga link na doctor, kai tsaye za ku yi magana da shi akan matsalolinku a tura muku. Ko kuma ku duba farkon comment, mun saka muku link na WhatsApp nashi, kai tsaye za ku yi magana da shi insha Allah. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp, insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.
Ko kuma za ku iya shiga ƙasan description, za ku ga link na WhatsApp, kai tsaye za ku yi magana da doctor a baku amsa game da matsalar ku. Ko ku sauka ƙasan comment na farko, za ku ga link, kai tsaye za ku yi magana da doctor domin a baku amsa akan matsalolin. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko ƙuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.